Masu cewa ba a neman taimakon annabi, ku tsaya iya nan kawai, iya nan. Ba shi ne ba annaba ne lamba ɗaya ba, ba su ba ne? To shi kenan, ya sunan su ma'asumai, ba sa laifi, amma waye zai faɗa ka mu? Dole ka ce wa annabi ma'asumi, dole ka to kawo saban nashi ka ci gidanku, dole ka ce mai ma'asumi. Sai Allah ya ce to ku bari, akwai ranar da da kansu za su ce su ba ma'asumai ba ne. Ranar da za su tabbatar da a ma'asumai ma akwai ma'asumi, Muhammadu Rasulullahi. Ranar kiyama za a tafi wajen annabi Adamu, ya Adamu ceto, ya ce kai kul kul, don kun jana ce min masumi, bar ku ji laifina. Da bakinsa ita rafa bi zambi, zai faɗi zunubinsa, zai tabbatar shi zai ci rigar masumi. Kai dan kaji an ce annabi Muhammad, annabi Musa, dan kaji an ce Rasulullahi Ibrahim, Rasulullahi Muhammad, to ai ko a riga akwai riga. Kai ka san da wanda ya sa annabi, da a ce ranar alkiyama, da a ce wajen annabi kawai aka tafi ya yi ceto, da al'ummar annabi Ibrahim zai su dan ba a zo wajen annabi Ibrahim ba ne, Khalilullahi ne, da shi ma zai. Da an je wajen annabi Isa, da wajen annabi aka je, sai al'ummar annabi Isa su ce a me yasa ba a je wajen annabi Isa ba, shi ma zai iya. To an je yayi, me yasa? Laifi ya faɗa cewa an ce mai Allah, ko ba ka ba ne? Annabi Ibrahim cewa yayi ƙarya uku, ku tafi na yi ƙarya uku, wanda malamai suka ce ba ƙarya bace, kuma ba ƙaryar bace, amma shi a gurin sa ya ƙarya. Tunda lokacin da sarki ya kama shi, ya ɗauko matarsa a akwati, saboda sarkin yana ƙwace mata, shi kuma annabi Ibrahim kishi ne da shi. Annabi Ibrahim kishi ne da shi. Shi yasa daga wani Ibrahim da ya kai kuɗi bai gaya kowa ba saboda kishi. Ibrahim ka san al-ism ya ta'assar al musamman ta sama aka dinga shigo da labarai. Kun gane yayi? Kuna jina da kyau ko? Annabi Ibrahim lokacin da ya so da matarsa a akwati, sai sarki ya tare shi. Menene akwatin nan? Sai ya ce kayana ne. Da Allah matarsa ba kayansa bace? Ba kayansa bace? Ba zai cuɗa ta yadda gada ba. Kai ke fita, ta yi ta fita, kai ki je, ta yi ta je, kayansa ce. Kaga ba ƙarya yi ba, amma abin da yasa ya ce ya ƙarya, me yasa bai ce mata ta bace, ko me zai faru ya faru? Kun ji ɗaya? Lokacin da ya faffasa gunki, man fa'ala hadha bi ayatina ya Ibrahim, Ibrahim wa ya aikata ka? Sai ce bal fa'alahu kabiruhum, babban su ne. Ƙarya yi? Duk zamanin waye babba? Shi ne. Kaga shi ya aikata, kaga ba ƙarya yi ba, amma kawai shi saboda bai fito da hakikanin abin ba, kawai ya yi ƙarya. Haka ba zai iya tunkarar Allah ba. Annabi Nuhu ya ce ni da ne addu'a ai dufa da har shawara na ba Allah ya mana. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lan yazduhum du'a'i illa firara. Allah na kira su da daddare, na kira su da rana, amma ba abin da kiran ya ƙara musu sai gudu da iskanci. Wa inni kullama da'awtuhum, duk ran da naje ina kiransu, ja'alu asabi'akum fi azanihim, su dinga sa hannu suna toshe kunnuwan su, wai ba su ji ba. Allah ya baka shawara, innaka in tazarhum, wallahi in ka basu baka halakar da su ba, yudullu ibadaka, duk sai sun halakar da bayinka, wala yalutuna illa fajiran, ba wanda za su haifa sai dan iska. Ka tafa kace ni da ne wannan addu'ar na isa in tinkara Allah. Yawwa, an zo ta gaba, shikenan ma. Masu cewa ba a neman taimakon annabi, ku tsaya iya nan kawai, iya nan. Suka ce da aka gama rigimar sai na sun ce ai a lahira, a duniya al'amarin duniya za a iya neman taimakon annabi, amma a sabgar lahira ba a neman taimakon annabi. Da Allah nan labarin da nake a ina ne? A duniya ne ko a lahira? Ba a lahira ba ne? Wannan kissar da nake bayarwa a duniya za ta faru ko a lahira? To tambaya, me yasa jama'a suka yi mitin suka ce mace wajen annabi Adamu? An ji jama'a ba san tauhidi ba, shi Adamu bai sani ba. Me yasa da aka zo wajen sa neman taimako bai ce ku tafi wajen Allah ba? A nan ba a neman taimakon kowa sai Allah, ku tafi wajen Allah. Me yasa bai faɗa ba?
Kaga ya rusa tauhidi. Sai ya ce a je wajen Nuhu a nemi taimako. Ga Allah kuma Adam ya tura mutane wajen Nuhu a lahira. Me yasa bai kora su wajen Allah? Fa firru ila Allah jami'a, ku tafi wajen Allah nan ba wanda zai iya muku. Me yasa daga ƙarshe da aka je wajen Annabi Isa yake kai wallahi ku gama yawon ku ba mai iya taimakon ku sai Annabi Muhammad. Da aka je wajen Annabi, idan su annabawan duk sun manta tauhidi, Annabi ya manta? Sai ya ce ana laha. Annabi sai ya ce ni la ilaha illa. Sai yaya? Bai ce ku tafi wajen Allah ba, sai ce ni zan taimaka muku. Waye kai ku yawo? Bari ku ji kuma isar inda take. Da ya je sai ya tsaya gaban Ubangiji ya yi shiru. Masoyi ga masoyi, za a yi shagwaɓar soyayya a inda ya cancanta. Sai Annabi ya yi shiru, sai ya durƙusa gaban Allah, sai ce in hadiya Muhammad, tashi, yau fushina ya kai inda ya ci. Ashe zan yi wani farin ciki a wannan rana. Ƙudumika yasurruni ya Muhammadu Rasulullah. Gabato wannan taka kawai sai na tana samun farin ciki. Shine ake cewa Annabi anisullahi, mai ɗeba kewar Allah. Da na tuna kowa ya saba, ina ganin ka kai ka kyautata mun, sai kawai da ji daɗi. A nan Allah ya bashi luwa'ul hamdu, tutan nagode. Kowa yana gode wa Allah ranar, shi kuma Allah zai gode wa Annabi. Shine luwa'ul hamdi. Kowa yana alhamdulillah, ranar Annabin Allah zai ce na gode maka, kai kaɗai ne baka saba mun ba. Duk wanda ba kai ba yayi mun ba daidai ba, kai kaɗai ne kai mun daidai. Dan haka zo kawo al'arshi. Sai yaya? Zo kawo al'arshi. Wai ni tambayar da nake, wai matsa masa zai hau ko kuma al'arshin ba ɗaya ba ce ko kuma la ilaha illallah. Kawai masoya ne mala. Annabi ya tsaya, sai Allah ya ce a na san fa abin da ka zo nema, sal, tambayi mana. Sai ya shiru, ya ki tambayar. Sai ce to kan kama buɗe bakin to da an baka washfa ba ce to ba ne to shaffa je kai. Da Annabi yayi ceton, yayi ceton, yayi ceton, wata kasaita sai dan Abdullahi. Annabi ya ce Allah ya ɗaura wasu bayi fil quyudi fis salasili, haka yake a hadisi, a cikin sarƙa. Ka gane ai, a cikin sarƙa. Ya ce a tafi da su wuta, an yi can da su. Annabi ya ji kururuwarsu, sai ya dira a gabansu, ya ce ku bani su. Mala'ikan nan sai ya ce a mu fa la ya asuna Allah ma amarhum, Allah ne ya umarce mu ya ce mi haka, kuma ya Rasulullahi ka ce a baka. Annabi sun kui da kai kan ya dago, sai ga magana daga Rabbul Izzati yana ku aikata abin da ya ce muku, in ba haka ba in canza da ku, su si aljanna ku ku yi wuta. Eh, maliki yawmiddin kenan, eh, ranar sace maliki yawmiddin kenan ne ranar. Allah ya ce ai an yi haka ne don kawai a nuna isar Annabi. Allah ya tura su ne don Annabi ya je taro su, ya nuna ya isa kawai, shi kenan. Ba ni su ku yi aljanna. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi ceton, yayi ceton, sai Allah ya ce tsaya haka, ai na huci, taya ka zan yi ko ma ka zauna. Duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah, wallahi sai na fito ba shi. Sai Allah ya kallo ta, Allah ya kallo ta, Allah sai ya umarni da duk wanda ya taba furta la ilaha illallah. Shi yasa me kai ka gaba da dan uwanka me la ilaha illallah? Me kai ka ka gama tsiyar ka zo shiga aljanna? Sai yaya? Kai ne dan bakin ciki. Shi Annabi Muhammadu kowa na shi. Da haka mu haɗa kai, kun ji? Na ja lokaci da yawa. A'a, a'a, ai ya isa, ya isa. Shi Annabi da wanda ya yi da yawa da wanda ya yi kaɗan, da abu ɗaya suka yi, da abu ɗaya suka yi, ko ba ka bane? Wanda ya faɗa da yawa ya faɗa, wanda ya faɗa kaɗan ya faɗa. Ba zai faɗu ba, ba zai faɗu ba. To me aka faɗa?
Aka makala nan fa a layi ɗaya muke tafiya, muna shiga wani layi sai ka ji kamar ba fara karatun ba. Shi kadai ne haka kuma. Shi duk duniya shi kadai ne haka. Tun da za ake faɗar Annabi kajiyan sabo ake jin shi. Ko ba haka bane? Yanzu kasida ce fa ita aka yi jiya, ita ka ji ɗazu a waya, in an jima ma ita, amma ana zuwa ana fara zaka ji kana tsuma. Jadidun ala khairul jadidain zikru. Shi kadai ne yake updating a karan kansa. Annabi yake update, ka ji shi ka ƙara jin shi kuma ka ji shi sabo. Duk zuciyar da ta cika da imani ana cewa Muhammadu Rasulullah, ka ji ko ji kai wani ƙirjin ka kamar ya fashi. Dan haka da Allah masoya Annabi, ɗazu na ga kamar ana ɗan hayaniya a nan gurin, ku yi haƙuri. In aka ce waje ne wajen Annabi, haɗarin gaske ne a wurin, daɗin gaske kuma haɗarin gaske. Wallahi in ka zama sila ta fauda, hayaniya gurin da aka taru saboda Annabi, wallahi ba mai iya kwatar ka wajen Allah. Malahu min dafi. In Allah ya sako ka a gaba da iya talauci ya ishe ka, kan ka je lahira ya ci ubanka. A yi haƙuri, taron Annabi haƙuri ake. Ma'aikata, ku dinga aiki ku kuma da salama. Ba ku sa uniform saboda wai ƙarfi ba. Duk uniform ɗinka a nan akwai wanda zai ta bulala da kai. To so ake kun sa uniform ne alfarmar ma'aiki, bisalama wasakina, da raha da barkwanci da Allah dan zauna ya yawwa abokina ko kaifa, ba iya ƙarfin za a nuna ba. Dan ina ga abin da ya sababa hayaniya ke